Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun Huqbatun Minat Tarikh, littafin da ke ɗauke da tataccen tarihin abin da ya auku tsakanin lokutan wafatin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam zuwa shahadar Sayyidina Husaini radiyallahu anhu, wanda ake gabatarwa a duk ranar Litinin tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsagero, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ke gabatarwa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
مات وما رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه فقد آتى يتيما وجده رباه.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin wannan, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci. Muna karatu a littafin Huqbatun Minat Tarikh. Littafi ne wanda yake bayani akan tarihi na addinin musulunci bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa shahadar jikansa Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, tare da kawo waɗansu matsaloli masu matuƙar muhimmanci, musamman wanda suka shafi kilafa da kuma saɓani tsakanin ahalin sunna da shi'a akan abin da ya shafi khalifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba manta ba, makon da ya gabata mun ƙara karatu a hujjar 'yan shi'a ta biyu, wadda take nuna cewa Aliyu shine wanda ya cancanci zama shugaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun shiga cikin dalilinsu na uku, ita ce ayatul wilaya. To inda za mu tashi a karatu, za mu tashi a karatu warraddu min wujuhin. Mun ji yadda suka kafa hujja da ita wannan ayar: inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Wanda wannan aya ce ta 55 a cikin suratul ma'ida. A bakon da ya gabata mun karanta wani hadisi wanda suka yi bayanin cewa lokacin da wannan ayar ta sabka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara zuwa ga Sayyidina Aliyu akan cewa ayar ta sabka ne a kansa. Sannan suna ambata cewa ma'anar wannan ayar, a Sayyidina Aliyu wata rana ana sallah an yi ruku'u, sai ga wani fakiri ya zo ya sa'alu sadaka, yana roƙon, yana tambayar sadaka. Wakila ya sa'alu zaka, a wata ruwa suka ce ya zo yana tambayar zakka.
Famadda Aliyu yadahu wa fiha khatamun fa akhadha al-faqiru al-khatam min yadi Ali radiyallahu anhu. To suka ce wai sai Aliyu ya miƙa masa hannunsa, kuma ya masa ashare ya cire zoben da ke hannunsa. To sai wannan fakiri ya cire zoben da ke hannun Aliyu. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Qalu, sai suka ce wa ma a'adar zakata wa huwa raki'un illa Aliyu. Ba wanda ya taɓa bayar da zakka yana cikin ruku'u sai Aliyu. Fasara huwal waliyu, da haka sai ya zama waliyi kenan. Da ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, sai ya ce wallazina amanu. Wanda kaɗai ke waliyinku shine Allah da manzansa. Sai aka ce wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. To sai suka ce wallazina amanu ɗin nan Aliyu ne. Sai suka ce Aliyu ne. Da haka fa huwal khalifa, kuma shine kenan ya cancanci ya zama khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya 'yan Shi'a suna hujja da ita. Malaman Ahlus sunna suna maida musu raddi, suna yi musu martani a lokacin da suka yi hujja da wannan aya. To shine malam mai littafi a nan yake cewa warraddi min wujuhin, wannan ayar zaka iya mata raddi ta fuskoki da dama. Ga kaɗan daga cikin fuskokin. Awwalan, fuska ta farko, hadhihi alqissatu laysa laha sanadun sahihun wa lam yathbut an Ali radiyallahu anhu annahu tasaddaqa bil khatami wa huwa raki'un, wa huwa ganiyun an madhihi bima lam yathbut, wa yakfihi ma madahahu Allah azza wa jalla bihi wa ma madahahu bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wan nabiy sallallahu alaihi wasallama yaqul inna fi salati la shughlan. To sai malai yake cewa wannan kissa laysa laha sanadun sahihun, ba ta da wani sanadi ingantacce, ba ta da wata madogara tabbatacciya ingantacciya. Walam yathbut an Ali radiyallahu anhu annahu tasaddaqa bil khatami wa huwa raki'un. Bai taba tabbata ba cewa an karbo daga Aliyu cewa Sayyidina Aliyu yayi sadaka da zoben sa wa huwa raki'un, yana cikin sallah yayi ruku'u. Wannan ba taba ruwaitowa ba. To kar wani ya ce ana fada da falala Aliyu, da wannan yana nuna falala Aliyu inda labarin ya inganta. To kar wani ya ce idan ba a san Aliyu ne ana fada da falalarsa ake fadar haka. Sai mala ya ce wa huwa ganiyun an madhihi bima lam yathbut. Aliyu ya wadatu, ya wadatu, ba sai an yabe shi ko an faɗi falalarsa da abin da bai tabbata ba. Aliyu baya buƙatar haka, saboda ne yana tarin falaloli masu yawa wanda sun inganta. To don me za a masa ƙarya kuma? Wa yakfihi ma madahu Allahu azza wa jalla, ya ishe shi abin da Allah ya faɗa game da shi na yabo. Wa ma madahu bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka ya ishe shi abin da manzon Allah ya faɗa game da shi na yabo. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul, sannan Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa qad aflahal mu'minuna, mu'minai sun rabauta. Tabbas haƙiƙa mu'minai masu imani sun rabauta. To sai Allah ya jero siffofinsu. Siffa ta farko ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'una, su ne waɗannan wanda suke masu tsananin tsoron Allah a cikin sallarsu. Tsoron Allah na zuciya, tsoron Allah na gabbai, gabban ba za su aikata wani aiki ba wanda ya saba ma aikin sallah. To kaga ka ce Aliyu ya yi sadaka yana sallah, wannan ayar ya shigo cikinta bai shigo ciki ba, domin wannan aikin da ya yi a cire zobe yana babu kushu'i a tare da sallarsa. To Allah kuma ya siffanta masu mumine da cewa su ne masu yin kushu'i a cikin sallarsu. Da aka ga wannan ayar tana cin karo da wancan a matsayin Aliyu na shugaban muminai.
Ka ce ma bai iya sallah ba, bai da kushuyi a cikin sallar, kaga wannan ƙarya ne, cin mutunci ne ga Aliyu. Sannan a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fi salati la shugulan, lalle a cikin sallah akwai shagaltuwa, shagaltuwa da ayyuka na ibada wanda za ka sanya ka aji duk wani aiki wanda ba cikin sallah yake ba sai ka gama. To tunda kawai Aliyu ya shagaltu da ayyukan sallah, ya za ya cire zobe ya bayar sadaka a matsayin zakka? Fa kaifa narda li Ali radiyallahu anhu wa huwa min ru'usil khashi'ina wa a'immatihim an yatasaddaqa wa huwa yusalli? Mala ya ce ya za a yi mu yarda da wannan labarin cewa wai Aliyu, bayan Aliyu wa huwa min ru'usil khashi'ina, yana daga cikin shugabannin masu tsoron Allah, wa a'immati, yana daga cikin jagororinsu, a ce wai kuma an yatasaddaqa wa huwa yusalli, ya sadaka yana sallah. Amma kana yastadiu an yantazira hatta yaqdiya salatahu summa yatasaddaq. Aliyu ba zai iya haƙuri ba ya saurara har sai ya ƙara sallan nan sannan ya sadakar? Biɗaɓi kana yastadiu zalika. A ɗabi'a Aliyu zai iya haka. Saurin me ake yi? Ba sauri ake ba. Wal aula annal insana yaksha'u fi salati qadara ma yastadiu wa yu'akhiru mithla hadhihi al-umur ila ma ba'da salat. Abinda yafi cancanta ga mutum in yana sallah shine ya zamanto yana da tsoron Allah a cikin sallarsa. Wal aula annal insana yakhsha'u fi salati. Abinda yafi cancanta shine mai sallah ya zamanto yana da kushu'i a sallarsa kadara ma yastadi, gurgurdan abin da zai iya. Wa yu'akhiru mithla hadhihi al-umur, irin waɗannan al'amura na neman taimako in sun bijiro ya jinkirta su ila ma ba'da sala, har zuwa bayan sallah. Shine abin da yafi zama aula. Wannan shine fuska ta farko wanda za ka yi ma wannan hujja ta su raddi. Mun gane? Shi ne ka ce to kun ce Aliyu ya yi sadaka yana sallah, wannan bai ci mai kushu'insa a sallah ba? Ya ci mai kushu'insa. Ga Allah ya ce mumine su ne masu kushu'i a sallah, kuna nufin Aliyu bai da imani? Da mun Allah ya ce inna fi salati la shugulan, kuna nufin da Aliyu bai aiki da wannan hadisin ba? To kaga zai ce lalle Aliyu yana da tsoron Allah, to me yasa irin wannan sallah? Thaniyan, fuska ta biyu, annal asla fi zakati an yabda bihal muzakki la an yantazira hatta ya'tiyahu dalif, fa ayyuhuma afdalu an tubadira anta bi daf'i zakat aw an tajlisa fi baytika wa zakatuka indaka thumma tantazira hatta yatruqu alayka albab wa tu'dihum zakata amwalika. La shakka anna al-awwala afdal. Mala ya ce fuska ta biyu, abin da muka sani annal asla fi zakati, abin da ke asali a zakka, an yabda bi hal muzakki, wanda zai fitar da zakka ya ɗauka ya kai, ko ya kira wanda zai zo ya karɓa, ko ba haka ba? Shine asali. Sai ka cire zakka, sai ka jira sai ka zo kana sallah ma wani ya zo ya ce a ba da zakka sannan ka ba da. Duk wanda ya cire zakka me yake yi? Zai kira waɗanda zai ba ya ce gashi nan ku karɓa, ko kuma ya ɗauka ma ya kai musu. Ba shi ne asali ba? La an yanta zira hatta ya atiya hudalif, ba asali ba ne ba a wajen fitar da zakka mutum ya zauna a gida yana sauraron sai mai neman zakkan nan ya zo wurinsa ya roƙa. Fa ayyuhuma afdalu, malai ce shin wanne yafi falala? An tubadira anta bi daf'iz zakat, mutum ya gaggawa ya cire zakarsa ya ɗauka ya ba waɗanda suke mabukata, aw an tajlisa fi baitika, koko mutum ya zauna a gidansa, wa zakatuka indaka, zakaka na hannunka, summatan tazira, kana ta saurare, hatta ya ɗurƙu alaikal bab, har sai fakire sun zo sun kwankwasa ma ƙofar gida, sannan ka ɗauka ka ba su. Fatu ɗihum, ka ɗauka ka ba su zakata amwalika, zakar dukiyarka. Wanne ya fi falala ciki, da wanda ya je ya kai, ko wanda ya zauna gida shi bai ce ga zakka bai ce komi ba, har sai da mai son zakka ya zo ya ce a taimaka mai da zakka sannan ya ɗauka ya bayar, wanne ya fi falala? Mala ce la shakka annal awwala afdalu, ba ko makawa na farkon ya fi falala. Mutum ba zai cire zakka bai ce to ga zakka na cire, Amma bari in saurara da ranar da mai neman zakka ya zo sai in ɗauka in bashi. Haka ake yi? Ba haka ake ba. Idan ka cire zakka, dama kila kana da list, zan bawa ne, zan bawa ne, zan bawa ne, sai ka aika kai ka zo ka shi zakka, ko kowa kai ka ɗauka ka je ya kai masa. To wannan shine asali. To me sanya shi Aliyu ga zakka ya cire ko zai cire zakka bai ɗauka ya je ya kai ba, wanda shine afdalu, sai ya bari sai da mai neman zakka ya zo ya same shi yana sallah a gida, ya ce a taimaka min da zakka, sannan Aliyu ya cire zobe ga yanan shine zakkarka. Wanne ya fi falala? Ya kamata da a ce Aliyu ya ɗauka ya je ya kai. Mun gane? So idan ɗan shiya ya kawo maka wannan sai ka ce to na ji Aliyu ya cire zobe ya ba da, sai ka ce mishi to me sanya shi Aliyu da ya cire zakkan nan bai ɗauka ya je ya kai matalakawa ba? Domin abin da aka sani dai a asali shi ne a ɗauka a nemo talakawa a basu, ba mutum ya cire ba kuma ya zauna gida wai sai mai karɓa ya zo ya karɓa. Malam ya ce fuska ta uku, salisan kenan, inna Aliyar radiyallahu anhu kana faqiran fi hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walidhalika kana maharu Fatima min Ali radiyallahu anhuma dir'an faqat, lam yumhirha malan li'annahu lam yakul lahu malun radiyallahu anhu wa arda, kana faqiran. Wa mithlu Ali la tajibu alayhi zakat wa lam tajib alayhi zakatu fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Huska ta uku shine inna aliyan, shi sai na Aliyu Allah ya kara masa yarda, kana faqiran fi hayati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aliyu faqiri ne a lokacin manzon Allah yana da rai. A ka'ida kuma fakiri baya cire zakka, shi ne ake mashi ma shi ake ba, amma shi ba zai cire ba ya ba da. To Aliyu lokacin manzon Allah yana da rai, Aliyu fakiri ne, bai mallaki dukiyar da zai yi zakka ba. Mun gane? Wani zalika saboda talaucin sa ne ma kana maharu Fatima min Ali radiyallahu anhuma dir'an faqat. Lokacin da Aliyu ya auri Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda aka ba da a matsayin sadaki a wannan auren dir'an, silken yaƙin sa faqat, shi kadai ya ɗauka ya bayar, bai da kuɗin da zai bayar. Magana ce to je ya kawo silken ka, sai ya zo ya ɗauki silken yaƙin sa sai ya je ya ɗauka ya kai. Lam yumhirha malan, bai ba ta ko kwandala ba ta kuɗi kashi, li'annahu lam yakul lahu malun radiyallahu anhu aw arda, dan a lokacin Aliyu bai da kuɗi, kana faqiran, faqiri ne shi a lokacin. Wa mithlu Aliyu la tajibu alaihi zakka, to matsayin Aliyu ko a lokacin yana faqiri, zakka bata zama wajibi a kansa ba. Walam tajib alaihi zakatu fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallama, a tsawon rayuwar manzan Allah lokacin a manzan Allah yana da rai, tarihi bai taɓa hakaitowa ba cewa Aliyu ya mallaki dukiyar da zai yi zakka. To don haka in ɗan shiya ya ce maka Aliyu ya ce da zakka, sai ka ce to ita zakka wa ke cire ta, kowa ne ke cirewa? Zai ce a ba kowa ke cire zakka ba sai mai kuɗi. Sai ka ce to ya lokacin Aliyu baya da kuɗi, ya za a ce ya yi zakka? In ya ce yana da kuɗi sai ka ce a ina aka ce? Sai ka ce dan dai sadakin sama silke ya ba da, bai ba da kuɗi ba saboda talauci. To wannan dan shiya zai iya kubcewa an ka faɗa mashi haka, tunda ya dama ruwa su guda biyu ce, ya ce sadaka a wata ruwa kuma an ce zakka. So yana isa sai ya ce ba zakka bace ba, ya sadaka ce. Me ce ba zakka bace ba sadaka ce, kuma sai ka ɗauko wata fuska. Rabi'an, ta huɗu, hadhihi al-aya laysa fiha madhu ita'iz zaka fi halin ruku, wa illa kana kullu insanin yumdahu idza dafa'a zakata wa huwa raki'un wa lasarat sunnatan, li'anna Allaha madaha man yadfa'u zakata wa huwa raki'un, fatakunu sunna fi daf'i zaka an yadfa'aha al-insan wa huwa raki'un, wa hadha lam yaqul bihi ahad. Malace huska ta huɗu shine hadhihi al-aya, ita wannan ayar Laysa fiha madhu ida'iz zakati fi halin ruku. Ayar ba ta nuna yabo ga mutumin da ya cire zakka yana cikin halin ruku. Ayar ba yabansa ta yi ba, balle wani ya ce Aliyu ne ya haka don haka ayar tana yabansa. Laisa ko hadhihi al-aya laysa fiha madhu ida'iz zakka. A cikin wannan ayar babu inda aka yabi wanda ya cire zakka alhali yana ruku. Haka sahabbai suka fahimce ta. Wa illa, idan kauda akwai falalar a ciki, in kauda akwai falalai, kana kullu insanin yumdahu idza wa idza dafa'a zakata. To inda akwai falalar ciki, to kowane mutum ma in yi haka me za a yi masa? Shi ma za a yaba masa. To idan kauda duk wanda ya za a yaba mishi, wala sarat sunnatin, da ta zama sunna kenan. Li'anna Allah madaha man yadfa'u az-zakata wa huwa raki'un. Dinda Allah ya bi wanda ya bayar yana cikin ruku, ta zama sunna kenan. To idan kau sunna ne, fatakunu sunna fi daf'i zakka, sai zamanto sunna ne mutum ya bayar da zakka. Idan mutum zai cire zakka, an yadfa hal insanu wa huwa raki'un, sai mutum ya bari sai ya ruku sai ya bayar. Wa hada lam yaqul bihi ahadun. To ba a samu wani malami kuma wanda ya ce yana daga cikin sunna wajen bayar da zakka ka ba da lokacin da kai ruku. Kun gane abin da yake nufi? Ba abin da yake cewa, da a ce wannan aikin an yabi Aliyu ne da ya yi shi, to da wannan yaban ya mai da aikin ya zama sunna. Idan da ya zama sunna, mutane za su yi ƙoƙarin jaraba yi koko ba za su yi ba? Da za a yi. To sai ce to ba a taɓa samu wani ba ya yi haka, kenan aikin bai zama sunna ba a wajen sahabbai. Da inda ya zama sunna, dole sai an samu wani sahabi bayan Aliyu shi ma an ce yayi. To da ruwayenmu da ruwayensu ba inda suka ce wani ma ya ba da zaka yana cikin ruku sai Aliyu shi kaɗai. Kaga wannan yana nuna maka cewa ayar ba haka take nufi ba, domin idan da haka take nufi, tabbas sai an samu waɗansu a sahabbai sun yi, ko a sahabbai ba a samu ba, in labarin ya yaɗu daga baya tabi ai za a samu wanda suka yi. Ko a wannan zamanin sai an samu wanda zai gwada ce to tunda dai sunna ne, shi ya makala zakar shi, sai ya yi ruku, zai ma wani talaka haka kwasa. To ka taba jin inda aka yi haka? Kaga wannan yana cewa ayar ba ta yaban bayar da zakka a lokacin da mutum yake cikin sallah. Khamisan, na biyar, zakar Allah Tabaraka wa ta'ala iqamatas sala wa hiya ghairul ada'i. Allah mai girma da ɗaukaka da zai ambaci sallah, ya ambaci iqamatas sala, cewa ya a tsayar da sallah. Wa hiya ghairul ada, Allah bai ce a bayar da sallah ba, cewa a tsayar da sallah. Na akwai manci tsakanin iqamatus sala da kuma ada'at sala. Ada'at sala shine kawai kai sallah, iqamatus sala kuma shine ka tsaya da sallah ta hanyar zowa da rukunnanta da sharuɗanta da sunnoninta da musahabbanta da sauransu, kamar yadda manzon Allah ya bayarwa kuma shine kawai kai sallah. An gane bambancin? To Allah cewa a tsayar da sallah ba cewa ya yi sallah ba. Iqamatus salati kama ya kula Abdullahi ibn Abbas, abin da ke tsayar da sallah kamar yadda babban malami Abdullahi dan Abbas ya faɗa, hiya an yu'addiha ko an yu'addiha kama addaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine mutum yayi sallan nan kamar yadda manzon Allah yayi. Ai alal kamali fi tahara, ya zamanto kamil, ya zamanto ya yana da cikakkiyar alwala, cikakken tsarki fil ada'i lokacin da zai bayar. Fil ruku'i, ya zamanto ya cikakkiyar ruku'i. Fil sujud, ya samu cikakkiyar natsuwa a cikin sujada. Fil kushu'i, a kushu'in sa ma haka. Fil zikri, a zikirin sa. Fil qira'a, karatun sa. Wa hadhihi hiya al iqama lis-sala, wannan shine tsayar da sallah kamar yadda Allah ta'ala ya ce. Wa idza kana kadhalika, to idan dai haka ne, fa ma sababu dhikr ruku'a ba'da dhikri iqamati sala? La shakka anna al-murada ruku'un akhar. To sai ma ya ce idan haka ne, me ya sanya bayan Allah ya ambaci iqamati sala a cikin ayar a farko, ƙarshe kuma sai ya ambaci ruku'u? Kun gane abin da yake son ya ce? Ayar me take cewa? Abinda ayar take cewa, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu Wallazina amanu, sai ce ne allazina yuqimuna salata. In ka ce allazina yuqimuna salata, ruku ya shiga ciki ko bai shiga ba? A yana cikin iqamatu salat din ko? To tunda kawo ruku ya shiga nan ciki, me fa'idar kuma a sake maimaita shi a can gaba? Kaga ai a gaba sai ya ce wa yu'tuna zakata wa hum raki'una. Shi ruku'u an ambace shi a nan baya. To me yasa Allah zai sake maimaita ruku'u a can gaba? Ba wata fa'ida. Dan da ka ce alladhina yuqimuna salata, kowa ya san da ruku'u da sujjada da menene da menene duk sun shiga ciki. To sai Allah ya ce wa yutuna zakata, kuma suke bayar da zakka, sai ya ce wa hum raki'una, kuma suna ruku'u. Bayan already an faɗi ruku'u a baya. To wannan gwaranci ne. A faɗe shi dai a baya kuma sannan a zo na a sake maimaita shi. Babu wata fa'ida. Wannan sai yake nuna mana cewa ruku'u a nan ba ruku'u na sallah ake nufi ba. Kun gane? Ba ruku'u na sallah ake nufi ba. Ruku'un wani ruku'u ne dai daban. Mun gane? Shi yasa ba da ya ce wa idza kana kadhalika fa ma sababu zikri ruku ba'da zikri iqamati salah. In dai haka ne, to me dalilin da ya sanya aka sake maimaita ruku'u bayan an faɗi tsayar da sallah a baya? Sai ce la shakka, babu ko shakka, annal murada ruku'un akhar. Abinda ake nufi da ruku'u a wannan ayar wani ruku'un ne daban, ba ruku'un cikin sallah ba. Dan shi ruku'un cikin sallah an riga an faɗe shi tun da inda aka ce wai tun inda aka yi magana iqamati sala. Kun gane abin da yake nufi yanzu? To tun da kawo wata ma'ana ce daban ta ruku'un, to me take nufi? Sai ya ce al-muradu huwa al-khudu'u lillahi tabaaraka wa ta'ala. Abinda ruku'u yake nufi a wannan ayar shine ne khudu'u lillahi tabaaraka wa ta'ala, kaskantar da kai ga Allah mai girma da ɗaukaka. Kama qala Allah tabaaraka wa ta'ala an Dawud alaihi salam, kamar yadda Allah ya faɗa game da Annabi Dawud alaihi salam, ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anaf. To raki'an ɗin nan, wa kharra raki'an wa anab, raki'an a nan ba ruku yake nufi ba, yana nufin sai ya zama sai wa kharra, sai ya faɗi yana mai kaskantar da kansa gawa ga Allah, wa anab yana mayar da al'amuransa ga Allah subhanahu wataala. Wa huwa qad kharra sajidan wa inna ma sammahu raki'an lizulli wal khudu'i lillahi tabaaraka wa ta'ala. Amma ai kun ga a ayar da aka ce wa kharra raki'an wa anab, shi annabi Dawud a lokacin me ruku ya ko sujjada? Ai sujjada yayi, domin a wurin ma ai maudu'i ne na sujjada. Ashe kun ga miye kenan? Sujjada ne. Amma sai aka kira ta da ni raki'an. Ba za ka ce ya yi ruku ba, sai ka ce ya faɗi ya sujjada yana mai ƙasƙantar da kanshi. Amma ayar sai ta ambaci ruku'u saboda me? Shine ƙasƙantar da kai ɗin. Ma'ana ta fito? Allahu a'lam. Shi ne abin da malam yake cewa. Wa kama qala Allah tabaaraka wa ta'ala, haka nan kuma kamar inda Allah yake cewa wa idza qila lahum urka'u la yarka'una. Idan aka ce musu ku yi ruku'u sai su ƙi ruku'u. Akwai ma'ana haka? Ai da cewa za idan aka ce musu ku yi sallah sai su ce ba mu yin sallah. Amma sai aka ce ku yi ruku'u sai su ce ba mu yin ruku'u. Za ka yi fahimtar ɗayan biyu, ko dai suna yin sallah amma ruku'u ne kaɗai ba su. Aka ce ku dinga yin ruku'u sai suka ce ba za mu yi ruku'u ba, amma za mu yi sujada kenan, za mu yi tsayuwa. So don haka ruku'u a nan ba za ka fassara shi da ruku'u na cikin sallah ba, sai ya zamanto shi ne idan aka ce ku ƙasƙantar da kanku, ku zama masu ƙasƙantar da kanku, ku miƙa wuya ga al'amarin Ubangiji, sai su ce a'a. Ai ikhda'u wastaslimu li amri Allah tabaaraka wa ta'ala. Abinda ake nufi shine ku ƙasƙantar da kanku, ku miƙa wuya ga al'amarin Ubangiji tabaaraka wa ta'ala, sai su ce a'a, ba za su yi ba. Wa kadhalika qala an Maryam, aka je Allah ta'ala ya magana game da Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Ne Allah ya ce ya Maryam quti li rabbiki Wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Sai aka ce ya ke Maryam, ki zo mai godiya ga ubangijinki, wasjudi, ki yi sujjada. Sai aka ce warka'i ma'ar raki'ina. Da aka ce wasjudi, ki yi sujjada, ita da za ta yi sujjada? Eh, ita kadai, ita kadai kenan. Wasjudi, ki yi sujjada. Amma a ruku sai aka ce warka'i ma'ar raki'ina. Me yasa a wajen sujjada ba a ce ce sujjada tare da masu sujjada ba? Saboda wanda rukun ba na cikin sallah yake nufi ba, dan mata su kadai suke sallar su, ba jam'i suke ba. Mun gane? Da aka warka ima'ar raki'ina ana nufin ki zama mai kaskantar da kai tare da sauran musulmai masu kaskantar da kansu ga Allah. Ai ikhba'i wakhsha'i li amrillahi tabaaraka wa ta'ala. Ki zama mai kaskantar da kai, mai tsoron al'amarin Allah ta'ala. Fa Maryam kanat munqadi'atan lil ibada. Ita kawo Maryam a lokacin ta kasance ta yanke da rayuwar duniya, ta shagaltu da ibada ne. Wa hiya mimman lam la tajibu alaiha salatul jama'a, kuma ita ai sallar jama'a ba wajibi ne ba akan ta. Da haka falaysa maqsudullahi tabaaraka wa ta'ala fi hadhihi al-aya anna al-insana yustahabbu lahu an yadfa'a az-zakata wa huwa raki'un. Da haka a waccan ayar ta ayar wilaya din ba ta nuna cewa, a wannan ayar kai ayatul wilaya ba ta nuna cewa Allah yana nufin mutum yayi sadaka ko yayi zakka lokacin da yake ainihin ruku'u. Ruku'u a nan yana nufin kaskantar da kai ne ga Allah subhanahu wata'ala. Mun gane? Don haka idan ɗan shi'a ya ce maka sai na Aliyu ya ba da zakka yana ruku'u, sai Allah ya saukar da aya ya faɗi haka, sai ka ce mashi a'a, sai ka ce mashi a'a, ba ruku'u ake nufi ba ana. Sai to aya ta ce wa hum raki'una, sai ka ce to me yasa Allah ya ce alladina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una? Da aka ce alladina yuqimuna salata, ruku'u bai shiga ciki ba? Ya shiga ciki. Wa yutuna zakata, sai suna bayar da zakka, sai aka ce wa hum raki'una. Dan me Allah ya sake yi ta ruku'u bayan ya faɗe shi a baya? Eh, sai ka ce masa nun hakan ya nuna cewa ruku'u ba ruku'u na sallah ake nufi ba, wani ruku'u ne. Sai ka ce mishi to ruku'u dama yana zuwa da ma'anar kaskantar da kai. Sai ka kawo mishi misalin waɗannan ayoyin. In mai ganewa ne sai ya gane, in kuma ba mai ganewa ba ne ba sai ya ce a wannan duk tawili ne kake. Sai ka ƙyale shi, ka ce to tawilin da ba shi kenan ba. Sadisan, sai dalili na shidda, sababu nuzul hadhihi al-aya annahu lamma khanat banu qainuqa ar-rasul sallallahu alaihi wasallama dhahabu ila Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, kama akhraja dhalika Ibn Jarir fi tafsirihi, wa araduhu an yakuna ma'ahum fatarakahum wa adahu wa tawalla Allah wa rasulahu, فأنزل الله جل وعلا الآية إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. أي والحال أنهم خادعون في كل شؤونهم لله تبارك وتعالى. ولذلك قال الله تبارك وتعالى في أول الآية يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Malam ya ce dalilin saukar wannan ayar, dalilin da ya sa wannan ayar ta sauka shine lamma kanat banu qainuqa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yahudawan banu qainuqa, Yahudawa ne, suka ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yarjejeniyar da ya da su. Dan lokacin da manzon Allah ya je Madina ya yarjejeniya da su ta zaman lafiya, cewa zai zauna da su lafiya, ba zai shiga cikin wata runduna ta yaƙi ba a yaƙe su, shi kuma ba zai yaƙe su ba. Su ma suka ce ba za su yaƙi manzan Allah ba, Kuma in wata tawaga ta za ta yaƙi manzan Allah, ba za su shiga ciki ba. To sai suka yi ha'inci a wannan yarjejeniyar da aka yi, su 'yan Banu Ƙainuka. To lokacin da suka ha'inci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zahabu ila Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, kuma sai suka zo wajen Ubada ibn Samit, Allah ya kara masa yarda. Kama akhraja zalika Ibn Jarir fi tafsiri, kama yadda Ibn Jarir at-Tabari ya kawo wannan a tafsirinsa. Wa araduhu an yakuna ma'ahu, sai suka nemi Ubada ibn Samit ya kasance tare da su, ya dawo cikin su. Sun ha'inci manzan Allah, sun balle daga yarjejeniyar da suke, sai suka nemi Ubada ibn Samit shi ma ya biyo su. Fatarakahu, sai ya ƙyale su, ya kiya. Wa adahum, yayi adawa da su. Wa tawalla Allah wa rasuluhu, ya jibinci Allah da manzansa, su kuma ya sake su. To shi ne aka ce fa anzalallahu jalla wa ala al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar: inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, lalle mai taimakon ku shine Allah, sai wa rasuluhu, sai kuma manzansa. Wallazina amanu, sai kuma duk wanda ya imani. Suwa suka yi imani? Alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Suka ce ta sabka ne akan Ubada ibn Samit saboda me? Ya ki biye mai Yahudawa, shi yasa aka siffanta shi da cewa su ne waɗanda suka yi imani, sannan kuma suke tsayar da sallah, suke bayar da zakka, wanda suka riki Allah, suka riki manzon Allah, ba su riki Yahudawa ba. Mun gane? Kuma su ne masu kaskantar da kai. Ai wal halu, a lokacin da suka yi wannan, annahum khabi'una fi kulli shu'unihim, suna masu kaskantar da kansu a cikin dukkan al'amuran su, lillahi, ga Allah tabaaraka wa ta'ala. Walidhalika qala Allah tabaaraka wa ta'ala fi awwalil ayat, shi ya sanya da Allah zai kawo ayoyin sai ya fara buɗe su da wannan: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Ya ku masu imani, kar ku riki yahudu da nasara a matsayin waliyai, a matsayin majibinta. Ba'dhum awliya'u ba'd, sashin sai yana taimakon sashe ne, yana tare da sashe. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su a cikin ku, fa innahu minhum, yana cikin su. Inna Allaha la yahdi al-qawma zalimin, lalle Allah baya shigar da mutane wanda suke azzalimai. Kun ga an hana a jibinci Yahudawa, abin da Ubada ibn Samit ya to suwa za a jibinta? Sai Allah ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, wanda za ku jibinta Allah da manzansa, sai kuma wa? Sai masu imani, ba Yahudawa ba. Suwa masu imani? Masu tsayar da sallah, masu bayar da zakka, masu kaskantar da kansu ga Allah subhanahu wataala. Mun gane? Yani Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, li'annahu kana muwaliyan li Bani Qainuqa, walamma hasalat al-khusuma bainahum wa bainan nabi sallallahu alaihi wasallama, walla walahum wa nasarahum wa waqafa ma'ahum. To wanda ya jibinci su waɗancan Yahudawa da Nasara, Allah ta'ala yana nufin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine ya jibince su, li'annahu kana muwaliyan li Bani Qainuqa, dan shi ya kasance majibincin Banu Qainuqa ne, shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Walamma hasalatul khusuma bainahum wa bainan nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka samu sabanin nan tsakanin su Yahudawan Bani Qainuqa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan lokacin walahu, shi Abdullahi dan Ubay dan Salul ya jibince su, wa nasarahum, ya taimaka musu, wa waqafa ma'ahum, ya tsaya tare da su. Wa dhahaba ila annabi sallallahu alaihi wasallama yashfa'u lahu, ya zo wajen manzon Allah yana neman musu shafa'a, yana neman musu ceto. Mun gane? To sai Allah ta'ala ya sabkar da wannan ayar: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Shine Ubay, shi ne wannan Abdullahi dan Ubay dan Salul din, shine Allah ta'ala yake nufi a nan, dan shi ya jibince su, sai Allah ce fa innahu minhum, yana cikin su. Mun gane? Amma Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, amma shi Ubada ibn Samit radiyallahu anhu wa ardahu, fa innahu tabarra'a minhu, shi ya barranta daga su ne, wa tarakahum, yayi watsi da su. Fa anzalallahu tabaaraka wa ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan ayar: ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd. Summa Aqaba tabaaraka wa ta'ala bi dhikri sifatil mu'minina.
Bayan da Allah ya ambaci waɗancan, kuma sai ya biyo baya da ambatan siffar muminai. Wa huwa Ubada ibn Samit, shine Ubada ibn Samit, wa man ittaba'ahu, da wanda ya bi shi. Allah ya ce: inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Fa hadhihi al-aya, da haka wannan aya, nazalat fi Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, ta sauka akan Ubada ibn Samit, Allah ya kara masa yarda, ba Aliyu ba. Da haka sai ka ce ma dan Shi'a, to ita wannan ayar ma ya ba kan Aliyu ta sauka ba, to kan wata so ka sai ka bashi labarin cewa ta sauka ne akan Ubada ibn Samit. Mun gane, ta sauka ne akan Ubada ibn Samit, Allah ya kara masa yarda. Sabi'an, fuska ta bakwai: innahu yastadi'u kullu ahadin an yaqula misla hadha al-kalam, wa yastadi'u muhibbu Muawiya an yaqulu nazalat fi Muawiya, wa an ya'tu bi hadithin makhzubin kama ata ghayruhum bi hadithin makhzubin an Ali. Thumma ya'ti muhibbu Uthman fa yaquluna nazalat fi Uthman, wa ya'tuna aidan bi hadithin makhzubin. To sai malai ya ce, fuska ta bakwai shine sai ka ce in ka ce wannan hadisin na ƙarya ne, ya ce a ya ce to tun da abin ya ƙarya ce, ai zai yiwu wanda yake son Mu'awiya shi ma zai ce wannan ayar kan Mu'awiya ta sauka, shi ma sai hadisin ƙarya, ko ba haka ba? Suma ya ci muhibbu Usman, masoyin Usman ma zai iya zuwa, fa yaquluna nazalat fi Usman, shi ma ya ce kan Usman ta sauka, wa ya tuna aidan bi hadisin makzub, ya zo da hadisin ƙarya. An wannan ne kowa zai iya. Faminan, ta takwas: ala fardi nuzuliha fi Ali, fa innaha la tadullu ala al-khilafa ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, inma tadullu ala annana yajibu an natawalla Ali ibn Abi Talib wa nahnu natawallahu radiyallahu anhu wa ardahu. Fuska ta takwas shine kace ala fardi nuzuliha fi Ali, eh, mun ji ayat ta sauka ma kan Aliyu, mun yadda ta sauka kan Aliyu. Fa innaha la tadullu ala al-khilafa, ba tun ne shugabanci. Daga ka ba da zakka cikin ruku sai a ce kawai ka zama shugaba? Eh, me munasabar ba da zakka a cikin ruku'u da shugabanci? Babu. To don me za ka kwaso wannan ayar ka ce tana nufin Aliyu shugabanci? Mun gane? So da haka sai ka ce ba ta nuna shugabanci ai bayan manzon Allah in wa inna ma tadullu ala annana yajibu an natawalla Ali. Iyakar abin da ayar take nunawa, in ma mun yadda Aliyun ne ya ruku ya ba da zakka, ayar tana nuna a so Aliyu. Iyakar abin da take nunawa kenan. Wa nahnu natawallahu radiyallahu anhu ardahu. In ka wannan take nuna mu da masoyan Aliyu ne, ba shikenan ba? Mun yadda mu ma in dai ka yadda, eh, in dai haka ne tuwa mun yadda da ayar Aliyu take nufi, dama ai mu muna son Aliyu. Tasi'an, na tara: al'ayatu ja'at bi lafzil jam'i wa Ali wahidu. To sai ka ce musu, to inda tunda ma abun haka ne, ayar ai jam'i ta ce ko? Allazina jam'i ne ko mufrad? Jam'i ne. Allazina yuqimuna salata. To ta za ka ce Aliyu ake nufi bayan aya ta ambaci jam'i? Ko wa yutuna zakata, suna bayar da zakka, wa hum raki'una, suna ruku'u. Ka ce Aliyu ne ya cire ya ba da, to ayar ita kuma tana magana jam'i ne, mutane da yawa take cewa sun yi haka. Allah ya ce alladhina yuqimuna salata, kaga jam'i ne. Wa yutuna zakata, suna ba da zakka, jam'i ne. Sai ya ce wa hum raki'una, shi ma jam'i ne. To ya akai Aliyu ya shiga ciki a bayan ita aya tana maganar jam'i ne? Al'aya ja'at bi lafz. To zai iya ce maka iya alqur'ani ana haka, ko zai iya ce maka haka. Alqur'ani wannan ba bakon abu ba ne ba wurinsa. Mutum ɗaya ne ta ambace shi da siga ta jam'i. To shine sai malam cewa in kunna naqulu, duk da cewa mu muna cewa innahu yumkinu an yuzkara al-jam'u wa yuradu bihi al-mufrad. Zai yi a larabci, musamman larabci na alqur'ani, A faɗi jam'i amma ana nufin mutum ɗaya. Illa annal asala annahu iza utliqa al-jam'u uridu bihi al-jam'u illa bi qarinatin wala qarinata huna. To sai dai abin da ke asali, duk inda alqur'ani ya ambaci jam'i to jam'in ake nufi, illa bi qarinatin, sai dai an samu wata qarina wadda za ta nuna cewa ba jam'in ake nufi ba. To wala qarinata huna, nan ko babu wata qarina wadda ta nuna cewa ba jam'in ake nufi ba. Da haka za mu ɗauke shi akan asali jam'i ake nufi, Aliyu kuma shi ɗaya ne. Ashiran, fuska ta 10, wa yaquluna fi qawli Allah tabaaraka wa ta'ala inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Suna cewa lil hasri, lil hasri fatabqulu khilafatu man sabaqa ya'anuna Aba Bakrin wa Umar wa Usmana. To suna cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. Kaga inna ma ɗin nan ma ai tana daga cikin adwatul hasr, tana daga cikin kalmomi wanda suke nuna keɓantuwar abu ga wani abu. Da haka inna ma waliyukumullahu, wanda kadai ke majibincinku shine Allah. An keɓance wilaya ga Allah kadai. Sai aka ce wa rasuluhu, da kuma manzansa shi kadai. Sai aka ce mi wallazina amanu, sai kuma wanda suka yi imani su kadai. To su a fassarar yan Shi'a suna cewa Aliyu ake nufi kenan, sai zaman tun sai kuma ga Aliyu shi kadai. Mun gane? To sai su ce shugabanci ake nufi, don haka Aliyu shi kadai ne ya kamata ya zama shugaba. Sai su kafa hujja da wannan alhasrin da ya zo cikin wannan haye, fatab'udu khilafatu man sabaqa, sai su lalata kalifancin duk wanda ya zo kafin si Aliyu din. Ya nuna suna nufin Abubakar da Umar da Usman. To wa nahanu, mala ya ce to mu nan awwalan da farko dai abqalna an takuna hadhihi al-aya nazalat fi Ali radiyallahu anhu. Mu ba ma yadda ba cewa wannan aya ta sauka kan Aliyu ne shi kadai. Summa law faradna anna qawluhu innama, sannan idan mun ɗauka ma da Allah ya ce innama waliyukum, da ya yi amfani da innama lil hasr, ta zo ne don keɓancewa. To in ka ce haka, to sai mu ce wahiya tubdilu khilafata Abi Bakr. Eh, mun yadda ta lalata shugabancin Abubakar wa Umar da na Umar wa Uthman da na Uthman, mun yadda ta lalata. To kuma fahiya aidan idza kanat lil hasri, to kuma har ila yau inda ta zo ne don keɓancewa, tubdilu khilafatal Hasani wal Husayn. Ba shi kenan ba? Sai mu ce to ma ta lalata shugabancin Hassan da Usaini. To shi kuma dan Shi'a an kace ba a da shugabancin Usaini ba, ka lalata Shi'a. In dai ka ce ta zo lil hasri ne don keɓance Aliyu kaɗai da shugabanci, sai ka ce to mun yadda Abubakar ba shugaba ba ne ba, Umar ba shugaba ba ne ba, Usman ba shugaba ba ne ba. To tunda ka ce an keɓance Aliyu ne, to kai ma kuma dole ka yadda Hassan ba shugaba ba ne ba, Usaini ma ba shugaba ba ne ba. In ya ce bai yadda ba, sai ka ce to kai ba ka yadda ba Abubakar shugaba ne. In kuma ya yadda, kai ma ce ka yadda ɗin Aliyu shi kaɗai ne shugaba, ba shi kenan ba? To shi ko ɗan Shi'a ko giyar wake ya sha bai ce ya yadda, dan in ya ce ya yadda Usaini ba shugaba ba ne ba, amma rusa Shi'a gabaki ɗaya, saboda su sun yi imani da limamai 12 ne, Hassan na ciki, Usaini na ciki. To in ka ce baka yadda su ma shugabanni ba ne ba, to kaga shugabancinsa ya lalace. Hadi ashara, ta 11, inna Allaha subhanahu wata'ala la yusafu bi annahu mutawallin ala ibadihi, ay annahu amirun alaihim, bal huwa khaliquhum wa raziquhum wa rabbuhum wa malikuhum, fa kayfa yakunu ma'ana al-aya? Wa kadha la yuqalu dhalika an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bal huwa ajallu min dhalika. Mala ya ce to in ka ce kaga ai sunan cewa suke inna ma waliyukumullah wa rasuluhu, sai ce mi wallazina amanu alladhina yuqimuna salata, sai suka ce nan Aliyu ya shigo. Da ni suka bashi wannan shugabancin? Da wancan inna ma waliyukum, suka ce wannan waliyukum din shine shugabancin. Kun gane? To sai malai ya ce to ai waliyin da aka ce Aliyu kadai aka faɗa, Cewa aka inna ma waliyukumullahu, sai aka ce ni wa rasuluhu. To in ka ce Aliyu shugaba ne da wannan ayar, to shi kuma Allah mine ne? Shi ma shugaban ne? Manzan Allah mine ne? Shi ma shugaba ne? Kun gane? To shine malam ya ce inna Allah subhanahu wataala la yusufu bi annahu mutawallid, ba a siffanta Allah da cewa shi mai jibinta, shi shugaba ne ala ibadihi akan bayinsa, ai annahu amirun, a ce shi amir ne alaihim akan su, ba a siffanta Allah da wannan. Bal huwa khaliqum, abin da ake cewa Allah shi bayan shine mahalicin su, wa raziqu mai azarta su, wa rabbuhum shine ubangijin su, wa malikuhum shine mamallakin su. Fa kaifa yakunu ma'anal aya? To in ka ce haka, in ka ce Allah shine mahalicci, to ya ma'anar ayar kuma za ta fito cewa Aliyu shine shugaba? Kaga ayar ba za ta fito da wannan ba. Wa kaza la yuqalu, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ce masa shugaba, bal huwa ajallu min zalika, manzon Allah ya fi ƙarfin shugaba, me shi manzo ne. Mun fahimci wannan bayanin? To wannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyi guda 11 wanda za ka iya maɗan shi'a raddi a lokacin da ya kaba maka hujja da cewa Aliyu shi ya cancanci ya zama shugaba, saboda Allah ta'ala ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Sai ka ɗauki ɗaya daga cikin hanyoyin guda 11 sai ka kawo mashi. In bai yadda da wannan ba zai yadda da wata, ha a dace cikin 11 da in ka ga ba a dace da 11 nan ba, kamar da na gaya muku, shi ɗan shi'a za ka yi irin wannan abin gaɗin da shi, to sai mai ɗan ilimi wanda zai iya fahimtar wani abu. In jahili ne kawai duk za ga bayanin ka ne ce ƙarya kake bai yadda ba, to ya za ka yi da shi? Imam Shafi yana cewa ba wanda ke da wahala wajen muƙabala sai jahili. Shi to duk za ka zo kai ta kawo hadisi, kai ta kawo aya, duk sai ka gama ka ce ƙarya ne. To ya za ka yi da shi? Ka gaba da za ka yi da shi. Allah ya shirin da mu. To shi yasa dan shi ba muƙabala da shi sai wanda yake yana dan ilimi zai iya fahimtar wani abu, zai dan fahimtar wani abu, to sai ya kawo mashi. Sannan matsala ta biyu ta 'yan shi'a shi ne duk waɗannan bayanan kana ya kawo mai su sai ya ce duk bai da su ba, saboda mai duk sun fito daga littafin ahalin sunna ne, duk sun fito daga cikin littafin ahalin sunna ne. So cikin 11 nan waɗansu zai iya yadda da su, waɗansu kuma yana cewa bai yadda ba, ai a littafin ku ne aka faɗa haka, ku ko dama makiya Ahlul Baiti ne, haka zai ce. To cikin su ne wanda zaka iya dan dora shi akai wanda hankali zai kama, shi ne wannan na 11 ɗin nan, na 10, shi ne cewa in ka yarda cewa wannan ayar tana nuna alhasri, keɓantuwar mulki ga Aliyu shi kaɗai, to ka yarda mulkin Abubakar ba mulki ba ne ba, da na Usman da na Aliyu, to shi ma kuma dole yadda na Hassan da na Usaini ba mulki ba ne ba. Allah ya shirya da mu. Shi ya sanya waɗansu malaman ba su cika ba da hujjoji da in za su yi ma 'yan shi'a irin wannan raddin, ba sa yadda su kafa hujja da littafin ahalin sunna, sai dai abin littafin shi'a ɗin a ɗauko irin waɗannan bayanan sai a ce a littafin ku na shi'a kaza ayan ce kaza. Saboda shi ɗan shi'a da ke ganin sa, inda za ka kafa mai hujja da littafi to zai iya maka hauka da shirme na ƙarshe. In ka kawo mai littafin ku na ahli sunna ya ce bai da su ba, in ka kawo mai na shi'a ya ce bai da na hannunka ba sai na hannunsu, to kawo naka ya ce kuma bai da shi. To yaushe za ka samu babu rana, ya za ka yi da shi? A dole a tsaya da wurin. Kai ka kawo littafinka ya ce bai da shi ba, ka kawo nasu ya ce shi wannan najabi ne na hannunka ne, to kai kawo naku shi kuma ya ce bai da shi, ka gaba da za ka yi da shi. Ko kuma duka ka gama kawo mashi dalle da ayoyi da hujjoji da menene da menene, kawai ce shi ba haka malam ya ce ba. Shi ko ba zai iya kawo maka magana, ba zai iya kai ka wajen malamin ba, shi ko malamin ba zai zo wurinka ba.
Kawai dai ba haka malam ya ce ba. To ka kai ni wajen malam ɗin mana mu tattauna da shi, kuma kai baka isa ka je wajen malam ba. To ya zo mu tattauna, kuma ba zai zo ba, amma kuma dai ba haka malam ya ce ba. Kaga dole dole a tsaya nan wurin. Allah ya shirya da mu. Haka suke da wannan. Sai kawai wani ma an kai magana da sai ce to ka bashi kwana biyu, in ya ce zuwa zai tambayo, ba zai zo maka da wani littafi ba ko da wani bayani, sai dai kawai zo ya ce a an ce kaza. Wa ya ce? Malamin sai ya faɗa. Allah ya shirya da mu. To sai hujjarsu ta huɗu shine hadisin manzila. Hadisin manzila, bari mu karanta muqaddimarsu sai mu tsaya. Mala ya ce kharajan nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk. Abinda ya faru a hadisin manzila shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa yaƙin Tabuka. Walam ya'zan li ahadin an yatakhallafa anhu. Da manzon Allah zai tafi sai ce kar wanda ya zauna gida, kowa ya fito a tafi yaƙin nan da shi. Wa ma takhallafa fil Madinati illa sittata asnafin. Sai manzon Allah ya fita ya tafi. A lokacin nan wanda suka zauna Madina wanda ba su tafi ba sun fi mutane shidda ne. Classes na mutane shidda ne suka zauna a Madina wanda ba su tafi ba. So duk wanda za a gani a Madina a lokacin ɗayan shiddan nan ne, amma duk wanda baya cikin shiddan nan to ya bi manzan Allah wajen yaki. A sinfil awwal, sinfi na farko, allazina amarahumun nabi sallallahu alaihi wasallam bil julus, su ne wanda manzan Allah da kansa ya ce kai ku zauna ku ba sai kun je ba. Aliyu yana cikin wannan class ɗin. Shi manzan Allah ya ce ka zauna gida ka zama wakili na sai na dawo. To sai bai tafi ba. A sinfin Thani, sai sinfi na biyu, al-ma'azuruna min al-marda wa kibaris sinni wal mu'aqina wal ummi wal fuqara wa man shabahahu. Sinfi na biyu su ne al-ma'azuruna, masu uzuri, min al-marda, akwai marasa lafiya, wa kibaris sinni, da dattawa wanda sun tsufa sosai, wanda sun manyanta, kaga ba za su iya zuwa yaƙi ba, sai mun Allah ya ce su zauna gida. Wal mu'aqina, da kuma wanda ba sa iya yaƙi saboda raunin jiki. Wal ummi, sai makafi. Wal fuqara, sai kuma fakirai wanda su ba su da abin da za su bari a gida ko ba su da abin da za su ci a wajen yaƙi. Dan za a ta yaƙi da abincinka za ka tafi, ba wani gwan zai zo ya dawa maka abinci ba, kuma kai za ka bar abin da za ka bari a gida. In ba ka da shi sai gwamnati ɗauki nauyinka. To idan ya zama to gwamnati ba ta da shi a lokacin nan, dole sai ka zauna gida. To akwai su fakirai wanda suka kasa zuwa saboda ba su da shi, amma su ma wannan fakiran daga baya duk sun tafi. Domin akwai waɗansu wanda suka zo wajen manzan Allah, manzan Allah ya ɗauki nauyin sai ce bai da shi. Naji su shidda ne. To yanzu ya za a yi? Suka matsa wa manzan Allah, har manzan Allah ya rantsuwa ce na rantse da Allah ban ba ku abin da za ku tafi yaƙin nan, ku tafi. To sai suka koma gida suke ta kuka. Ka duba imani mala, an ce kai ka je ka ce a ce da kai yaƙi, aka ce a aka koma gida. Ka matsa ka matsa, aka ce aka yi rantsuwa aka ce ba a zuwa da kai, sai ka dawo gida kai ta kuka. Yaƙi za a inda za ka iya mutuwa. A ga mutumin yanzu ne aka ce mashi ka zauna gida, gida zai koma ya ta tsalle da an yi magana ce annabi ya ce in dawo gida. To sai suka koma gida suke ta kuka. Manzan Allah har ya yi nisa sai ga wani ya kawo gudunmuwa. Sai manzan Allah ya gudunmuwan nan za ta iya ɗaukar nauyinsu, sai ya ce a je a kirawo su. Abu Zar yana cikinsu, sai aka je aka taho da su. Ya ce to da dai na yi rantsuwa na ce ba zan tafi da ku ba, amma ga wani taimako an kawo, ga shi ku je ku stilin gida ku zo a tafi yaƙi. Suka je suka bar gida suka zo aka tafi yaƙi da su. To har suka ce wa manzan Allah, to manzan Allah ka fayi rantsuwa, ya za ka yi da wannan rantsuwa? Manzan Allah ce zan yi kafara. So sai da manzan Allah ya kafara a kanta. To sunfi da uku, a sunfi salis annisa, sai mata. Aga mata ba su zuwa yaƙi. In ka gama tana yaƙi To an kawo magarin musulunci hari ne. Yanzu ya jihadi ne ake na difa'i, na kare kai. To har mata za su fito su yi abin da za su yi na kare kai. Amma a fita yaƙi da mata a sunfin rabi al'atafal, sai kuma yara ƙanana, dama su ba a zuwa yaƙi da su. To su kansu yaran sahabbai kuka suke in ba a ce da su yaƙi ba. Lokacin da za a tafi yaƙin Uhud ne, Abdullahi da Umar ya ce an zo da shi lokacin. Manzala ce a maida shi gida, yaro ne, koma gida ya ta kuka. To yara ba su zuwa yaƙi. Sun fi na biyar, al-mukhallafuna al-asuna alladhina asaw amra rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fatakhallafu anhu fi hadhihi al-ghazwa, wa hum Ka'b ibn Malik wa Murwa ibn Rabi'a wa Hilal ibn Umayya wa sab'atun akharuna. Sai sun fi na biyar su ne al-mukhallafuna, wanda suka ƙi zuwa yaƙi, al'asuna, wanda ƙin zuwan su yaƙi saɓan Allah ne. Alladhina asaw amra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su ne wanda suka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fatakhallafu anhu, suka ƙi zuwa su bi shi, fi hadhihi al-ghazwa, a wannan yaƙin. Su kuma mutum 10 ne. A cikin 10 akwai Ka'ab ibn Malik, akwai Murara ibn Rabi, akwai Hilal ibn Umayya wa sab'atun akharun, da waɗansu sahabbai su 10. Waɗannan su ne su kuma ba su ji yaƙi ba, su da gangan ne, su ba mata ba, su ba yara ba, su ba masu uzuri ba, kuma su ba manzan Allah cin zauna gida ba. Da gangan suka ƙi zuwa. To su ne da manzan Allah ya dawo, manzan Allah ya hana ya musu magana. Su ne wanda sai da suka yi kwana 50 ɗin nan ba ya musu magana. Hadisin Ka'ab ibn Malik yana nan cikin Riyadus Salihin da sauran littafin hadisi. Sai sun fi na shidda na ƙarshe, almunafiquna, sai munafiqai. To lokacin da aka ce yaƙin Tabuka, wannan sunfin na mutane shida su kadai zaka samu a ina? A Madina. Shi yasa shi kanshi Ka'ab dan Malik ya ce ba abin da ya fi bata mashi rai lokacin da manzon Allah ya tafi shine in ya fito Madina yana yawo. Yace duk wani mutumin kirki bai ganin shi. Yace daga mata sai yara ƙanana sai masu uzuri sai kawo munafikai. To ka zauna gari da kai sai munafikai, mutanen kirki sun hita. To wani abu ya bata mashi rai. Amma kuma duk da haka nan dai shi ya danne shi ya kasa tafiya. Mala ce hadihi sittatu asnafin faqat, wannan su ne sun.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumpet, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.